Gobe Ladi wanda ya daidai da 5 ga watan 11 shekara ta 2023 take sallah ga gurmaɗan dambe ko ga jamawan dambe, domin kuwa gobe ne za a fafata damben mota ki faɗe kwala tsakanin dan Aliyu dan Shago na ɓangaren Jamus da wata na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa. Damba ne wanda za a fafata a gidan damben Idris Bambarewa da ke Maraban Nyanya Tifa. Dan haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya barku, sai kun zo.
Gobe take sallah ga Gurmaɗa ko kuma Jamus, inda za a fafata dambe tsakanin dan Aliyu dan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma wata na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda a goben za a yi babban taro na Gurmaɗa a nan gidan Idris Bambarewa da ke nan Maraban Nyanya. Idris Bambarewa, akwai damben da ake cewa an sa kuma ana cewa ba a sa ba, shine damben Rabe da wato Bahagon Alkawoje. Ana cewa Bahagon Alkawoje yana hanya. Gaskiya ne Bahagon Alkawoje yana hanya ko kuma baya hanya?
To Aliyu Muhammad, ai za ka gani da idanunka, kuma duk mai bibiyan mu wannan kafafuwan YouTube din zai gani in Allah ya yarda zuwa anjima za ka ga Bahagon Alkawoje a cikin wannan gida ya sun riga sun iso. Duk wani ɗan dambe da ake so ya zo yana kan hanya, wa'yansu kuma sun iso, wa'yansu kuma har yanzu suna hanya. Ai wasa ne wanda za a yi wanda ba a taɓa yin irin shi ba.
Dan mutane sun ji talla cewa za a fafata dambe ne tsakanin Garkuwan Kurma da Rabe Bahagon Ebola, to kuma sai wasu suke cewa kuma ai an ce da Bahagon Alkawaje za a fafata. To muna so mu ji daga bakin ka, lalle da Bahagon Alkawajin za a yi da Rabe ko kuma da Garkuwan Kurman ne?
Da Bahagon Alkawaji za a yi.
Da Rabe damben nawa ne?
Wannan dambe na Bahagon Alkawaji da wannan Rabe ba damben kuɗi ba ne, dambe ne na ajo na Gurmaɗa wanda za a yi na kuɗin kuma sai rana a ce masha Allah.
Okay. To abin da zaka faɗa na ƙarshe ga 'yan kallo, musamman Jamus da Gurmaɗa da kudayen dambe. Wannan taro ne wanda za a yi gobe Ladi a nan gidan damben ka da ke nan Maraban Nyanya, wanda yake taro ne gagarumi na Gurmaɗa wanda za a naɗa ɗan sarkin Gwandu Murtala kenan a matsayin ciyaman da makarrabansa. Abu na ƙarshe a cikin minti 1, me zaka ce wa 'yan kallo na faɗin Najeriya?
Abin da zan gaya wa 'yan kallo, kowa ya tururuwa zuwa kallon wannan dambe, saboda ka zo da wuri don ka samu wuri. In ba ka ba za ka samu wuri ba, saboda ai wasan ta riga ta sanu kuma da za a yi damben mota, kuma damben motar nan gobe ne za a yi a gama. Wanda damben nan wani bawan Allah ne ya ga ra'ayi mai ra'ayin wannan harkan ya ba da don a yi wannan dambe tsakanin dan Aliyu da autan na Aisha, kuma a gobe ne za a yi damben motar nan a yi a gama.
Kana nufin mai kallo kai bari a bashi labari?
A kar ya bari a bashi labari, saboda in ka bari aka baka labari dan kai baka gani ba. Saboda haka kira na ga 'yan kallo, duk wanda zai zo wannan wurin ya zo da manufa mai kyau, a yi wasa a tashi lafiya. Saboda wannan harka ita ne harkar mu da ta rage ta al'ada ta Hausawa. Ya kamata mu zo mu yi ladabi da biyayya don mu sada zumunta. Wani ka dan daɗe baka haɗu da shi ba, a zuwa gaggaisa dai shine ci gaban wannan harka. Sannan abin da nake kira ga masoya kallon dambe, in ma sha Allahu, in ma sha Allahu gobe duk abin da kowa yake so za a samu farin ciki daga wani gefe, ko gefen Gurmaɗa ko kuma gefen arewa.
Kamar yadda na faɗa da gobe take sallah ga Jamus ko kuma take sallah ga Gurmaɗa.
Yawwa, wannan maganar taka haka ne, Aliyu Muhammad.
To masu kallo, ga mu tare da Labaran Dan Kwamba, sarkin sarakunan makaɗan damben jihar Nasarawa, kuma ya kafa da ɗayan.
Sarkin yaƙin mawaƙan dambe a jihar Neja.
Sarkin yaƙin mawaƙan dambe a jihar Neja. Akwai gagarumin damben mota za a fafata gobe Ladi a gidan damben da na Idris Bambare da ke Marabanya. Kai ne makaɗin gidan nan kuma gwani ne kai. Me zaka ce da 'yan kallo? Sannan kuma akwai gagarumin taro na Gurmaɗa gobe, wanda taron da ba taɓa yinsa ba a duniya za a yi shi a wannan gida gobe. Me zaka ce ga 'yan kallo?
To alhamdulillah Malam Ali, na farko dai taron nan taro biyu ne a haɗe waje ɗaya. Na farko ga damben mota wanda ba a taɓa yin sa a Maraba ba.
Duka ɗauka.
Na rana ɗaya ka buge ka ɗauka.
Wanda Alhaji Ahmadu Sardauna.
Wanda Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan jihar Nasarawa, kuma katikan Maraba, Kuma Ciroman Masaka, wanda ya kawo wannan motar ya ce don mutum ɗaya.
Ciroman Masaka.
To muna fatan wannan 'yan kallo.
Labaran kaza ƙarfi kenan, mai ƙarfi ke ɗauka.
Gasar ƙarhi ce gobe kuma da mai sa'a, don ba ƙarhin ne ba, sa'a ce. Wanda duk Allah ya ba gobe, mu muna taya shi murna. Sannan na biyu, tsakanin ɗan Ali ɗan Shago da autan na Aisha. To sannan sai taro na biyu wanda ya zama duk a wannan gidan za a yi su, tsakanin wannan taro na ciyaman na Gurmaɗa wanda su Alhaji ya kashe Ankari sun ka ba Alhaji Murtala ɗan Sarkin Gwandu, shine ciyaman na supporters na nan jihar Nasarawa kwata Na Gurmaɗa baki ɗaya.
Gurmaɗa.
Gurmaɗa da na birni da na ƙauye muna gayyata kowa, kuma muna dibin hanyar kowa, ba mu cire kowa ba, da na birni da na karkara.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, in ka ce Gurmaɗa kamar za mu ce ka yi gefe kenan, ba za mu ce supporters na Najeriya, kudu, arewa da su kansu Gurmaɗa.
To alhamdulillah.
Su ne masu masaukin
Ai Malam Ali, da Gurmaɗa da arewatawa da kudu ai uwa ɗaya ne uba ɗaya. Da an ce ɓangare guda aka gayyata, kamar an gayyaci kowa ne. To balantana ma ai da ma a haɗe ake, ba wai rabuwa aka yi ba.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ban tazara hanzarin ka ba, za mu iya cewa wannan taron taro ne za mu ce kenan ba a taɓa yin sa ba a wannan gida?
Eh, gaskiya wannan gidan ba a taɓa yi ba. Tun ranar da an kace ɓanɓarewa ya fara riƙa ƙungiyar dambe, bai taɓa gani ba a taɓa yin wannan irin wannan taron da za a yi a gidansa a gobe nan ba, insha Allah.
Wannan dambe da za a fafata gobe tsakanin ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma shi autan na Aisha, damben mota kifa ɗaya kwala kaza ƙarfi.
Na'am.
Za mu iya cewa dambe ne wanda shi ma in muka ce ma ba a taɓa yin sa a wannan gida ba mu ƙarya ba kenan.
Ya shi ma gaskiya ba a taɓa yi ba. Shi ma ba taɓa yi ba.
Eh, ɗan Alin ɗan Shago dai kowa ya san shi mutum ne jarumi.
Kowa ya san mutum ne jarumi ɗan Alin ɗan Shago, sannan shi kuma autan na Aisha yaro ne mai tasowa mai lokaci, don haka sai dai wanda Allah ya ba sa'a.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, me zaka ce da 'yan kallo a cikin minti ɗaya?
To 'yan kallo, na farko dai daga kudu har arewa har Gurmaɗa da na birni da na karkara da ma na ƙasashen waje, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sunana Labaran Ɗan Gwamba, mawaƙin damben Najeriya.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin sarakunan makaɗan damben jihar Nasarawa, kuma Ciroma ne ko menene?
Sarkin yaƙin mawaƙan damben Neja.
Makaɗan damben Neja.
Yawwa.
Yana gayyatar kowa da kowa masu kallo, Gurmaɗa, Jamus da Kudawan dambe.
Insha Allah.
Kar ku bari a baku labari a gobe Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya 'yan Tifa. In ma baka yi sauri ka zo da wuri ba, to wallahi zan ce ba za ka samu wajen zama ba.
Gaskiya.
Masu kallo, mu ma 'yan jarida muna gayyata kowa da kowa.
Sai kun zo.